Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Turkiya, fiye da 'yan tawaye 100 da iyalan suka isa Hatay a wani mataki na musayar mutane a shirin zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ke goyon baya. Ma'aikatan kashe gobara na ƙoƙarin shawo kan gobara daji 120 arewacin Spain, inda wasu daga cikinsu da gangan aka kunna. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi Allah wadda da shugaban jam'iyyar masu goyon bayan Kurdawa ta HDP Selahattin Demirtas da ya kira neman samun mulkin kai. Kuma kiwon lafiya ta duniya WHO ta ayyana Gini a matsayin ƙasar da ta kawar da cutar Ebola bayan da mutane fiye da 2,500 suka mutu. Nicaragua, an ci yarjejeniya tsakanin Nicaragua da Costa Rica kan barin dubban bakin haure 'yan Cuba da suka makale a tsawon watanni damar ci gaba da tafiyar su zuwa Amurka.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.